Wannan rana ta 15 ga watan Janairu ce dakarun soji suka ayyana a matsayin ranar tunawa da manyan jaruman da suka gabata. Da yawa daga cikin matasa masu tasowa dai ba su san dalilin da yasa aka ware wannan rana kacokam domin jimamin waɗannan manyan jarumai da kuma abin da ya kai ga yi musu kisan gilla ba. Don Allah ku gafarce ni, ku bani dama in wayar da kan waɗanda ba su san yadda lamarin ya kasance ba domin kowa ya san gaskiya. Shekaru 58 da suka gabata, wato a ranar 15 ga watan Janairu na shekara ta 1966, wani mummunan bala'i ya afku a rundunar sojin ƙasar nan wanda ya rutsa da jigajigan 'yan siyasa masu daraja da wasu manyan jami'an soji, ciki kuwa har da wani ɓangare na iyalansu, inda aka ci zarafinsu, aka wulaƙanta su, aka gallaza musu, a ƙarshe aka salwantar da rayukansu. Daga cikin waɗanda aka yi wa kisan gillar kuwa akwai tsohon Prime Minister Sir Abubakar Tafawa Balewa, da Premier Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, da Premier Kudu maso Yamma Chief SL Akintola, da Brigadier Zakar Mai Malari, da Kanar James Pam, da Brigadier Samuel Ademulegun, da Kanar Sodinde, da ministan kuɗi Chief Festus Okotie Eboh, da Kanar Otho Onegbe, da Kanar Kur Muhammad, da Laftanar Kanar Abogo Largema, da uwar gidan Sardauna Malama Hafsatu Bello, da mai tsaron lafiyar Sardauna wato Zarumi, da uwar gidan Brigadier Ademulegun Mrs. Latifat Ademulegun, da Ahmad B. Musa, da Ahmad Pategi, da Sajan Daramola Oyegoke, da PC Yohana Garkawa, da PC Musa Nimzo, da PC Akpan Anduka, da PC Hagailai, da kuma PC Philip Lawande. Sai kuma wasu mutane biyu da 'yan tawayen suka ɗauke daga gidajensu, amma aka yi sa'a suka samu nasarar tsira da rayukansu. Na farkon dai shine mataimakin Firimiyan Kudu maso Yamma Chief Remilekun Adetokunbo Fani-Kayode, wato magayakin Ile-Ife. Kai ni kaina zan iya tuna wasu abubuwan da suka faru a wancan daren, inda suka shiga gidanmu da ke Ibadan bisa jagorancin Captain Emmanuel Nwobosi, suka yi awon gaba da shi. Sai dai abin farin ciki shine wata tawagar sojoji bisa jagorancin Kanar Yakubu Gowon da Captain Paul Chabir Tarfa da Lieutenant Takoda suka ceto shi bayan an tafka musayar wuta, lamarin da kowane ɓangare ya rasa mutanensa lokacin da suka mamaye barikin Dodan Barracks da ke Lagos. Na biyun kuma shine Sir Kashim Ibrahim, wato tsohon gwamnan yankin Arewa, wanda wasu dakarun soji suka ceto a Kaduna. Dukkan waɗannan mutanen biyu Allah ya tsawaita rayuwarsu tsawon shekaru, kuma sun ba da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban ƙasar nan. Juyin mulkin dai an ƙaddamar da shi ne bisa jagorancin Manjo Emmanuel Arinze Ifeajuna da Manjo Chukwuemeka Kaduna Nzeogwu, kuma kashi 90 cikin 100 na jami'an sojin da ke ciki 'yan kabilar Ibo ne. Zargin cewa juyin mulkin na 'yan kabilar Ibo daidai babu tantama a ciki, duk kuwa da ƙoƙarin waiwaye da yawan rubuce-rubucen tarihin da 'yan tawayen ke yawan yi a wani yunkuri na wanke kansu da kuma bayyana kansu a matsayin cikakkun 'yan kishin ƙasa. Amma ba haka lamarin yake ba, kuma abin ban haushi shine mutanen ba komai ba ne face gungun matsorata kuma mayaudara masu tsananin son kai marasa godiya, musamman akan bakin burinsu na karɓar mulki da bakin bindiga saboda matsananciyar yunwar madafun iko da ƙudurinsu na kabilanci da addini. Maganar cewa wai juyin mulkin ba na kabilar Ibo ba ne san ba gaskiya ba ne, musamman inda waɗanda suka rasa rayukansu za su yi magana su fayyace gaskiyar abin da ya faru a wancan daren da kuma waɗanda suka yi musu kisan gillar. Ina jinjina wa masana tarihi da marubuta, ciki kuwa har da irin su Reno Omokri, waɗanda ba su taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen bayyana takaicinsu dangane da gaskiyar lamarin, duk ko da irin cin zarafi da barazanar da suke fuskanta, musamman daga waɗanda idon su ya makance game da gaskiyar abin da ya faru, waɗanda ba su san ainihin tarihin lamarin ba. Rikice-rikicen da wancan mummunan lamarin ya haifar dai, wanda ba za a iya cewa ramuwar gayya ce kai tsaye dakarun arewacin Najeriya suka kaddamar watanni 6 bayan juyin mulkin a cikin watan Yuli na shekara ta 1966 kamar yadda masana tarihi suka bayyana ba, inda aka kashe akalla manyan jami'ai 'yan kabilar Ibo 300, ciki kuwa har da Janar Aguiyi Ironsi, da kuma yadda wasu fusatattun jama'ar Arewa suka hallaka akalla 'yan kabilar Ibo 100,000, lamarin da a ƙarshe ya kai ga haddasa yaƙin basasa, inda aka salwantar da rayukan sama da al'ummar Ibo da dakarun Biafra miliyan 3, wanda ya haɗa har da ƙananan yara miliyan 1, baya ga ɗaiɗaikun mutane da wasu tsirarun jami'an soji. Ni dai addu'a ta kawai ita ce kada Allah ya maimaita mana baƙin tarihi makamancin wannan. Idan kuwa akwai mai tunanin akasin haka yake kuma son sanin gaskiya akan dalilan da suka haddasa waɗannan munanan bala'o'i, to yana da kyau ya yi la'akari da abubuwan da suka faru ranar 15 ga watan Janairu na shekara ta 1966, lokacin da wasu 'yan tsirarun da suka kira kansu da matasan jami'an soji suka yi wa shugabanninmu mummunan kisan gillar da hankali ma ba zai iya ɗauka ba. Tarihi dai yana ƙunshe da duk jaruman da aka kashe a wancan daren, waɗanda har abada ba za mu taɓa mantawa da su ba, musamman dangane da sadaukarwar da suka yi wa ƙasar mu ta gado. Har abada suna cikin zukatanmu, kuma muna ba dakarun soja shawara ba tare da la'akari da bambanci ba su ɗaukaka martabar Najeriya yadda ya kamata, su kuma martaba waɗancan shugabanni ta hanyar ɗorawa daga inda suka tsaya na sadaukarwar da suka yi wa Najeriya. Allah ka zaunar da su lafiya cikin kaburburansu. Allah ka ci gaba da karewa, ka kuma albarkaci abin da suka bari daga iyalansu da masoyansu. Allah ya ci gaba da yi wa Najeriya kyakkyawan jagoranci. Barkanmu da ranar tunawa da 'yan mazan jiya.